Kallo dai kamar yadda kuke kallo, ga Manu Shagon Garkuwa nan yana naɗi da coach ɗin kudu a kusa da shi, yana kallon naɗin da yake yi saboda kada ya ɗaura wani abu a cikinsa kamar yadda kuke kallo.
La ilaha illallah.
Ga boka nan ma shi ma ana masa naɗi, ga kuma baban gida da ka kusa da shi ka juyo nan. Ga kuma boka nan shi ma yana naɗi a kusa da coach ɗin Guramaɗa. Baban gida shi ma an gama masa naɗi ko da ya ɗora wani abu.
Mani Shagon Garkuwa, gura gura da garba taka lafiya daga hannunka.
To, yau za a yi ta kare fa masu kallo.
50,000 tsakanin boka Cikaji da shida Mani Shagon Garkuwa. Na ga Mani yana bacci, na rantsa da Allah Mani ya kamu, na rantsa da Allah an kama Manu, an riƙe kam, boka ya kai shi wurin bokaye, bokaye sun riƙe ta kiwon nama.
To masu kallo, kamar yadda kuke kallo, ga dambe na tsakanin Mani da shi da boka, damben naira 50,000. Wato Mani ne shine mai ɗamara ruwan ɗorawa kamar yadda kuke kallo, boka shine mai ɗamara dark green daga ɓangaren kudu kamar yadda kuke kallo. Wannan dambe dai mutane da yawa sun ci alwashi akan wannan dambe, musamman group group da ake ta da shi a damben Najeriya gabaki ɗaya. Wasu suna cewa ai Manu ba zai shura a gaban boka ba, wasu kuma suna boka zai sai.
Sallallahu alaihi wasallam
To, da alama dai gashi nan a boka ya dan fara cinkulan masa ido, ya ce babu wannan tsakaninsu a wannan. To ga dai damban nan dai yanzu za mu ga inda result zai kama tsakanin boka da shi da Manin Shagon Garkuwa a dai wannan dambe. Wannan dambe ba taɓa yin sa ba, sai dai mu ce shi boka ya yi da yayansa, wato ya yi da yayansa a Garkuwar Cindo. Billahi lazi za a yi batacciya, la ilaha illallah, ga dai lambar nan, la ilaha ayu inna lillahi, ga na fada kowa ake yi. Wallahi ka jin gama boka ya riƙe shi, shi ma ya riƙe boka, har ya ji wa boka ciwo, ya jefar da hularsa, ya dan naushi boka dai, amma boka ya jefar da hularsa, ya je dai dan ban za a yi nan da alama ya fasa boka dan saman hantilebansa, ga jini na mun gani yana dan zubowa kaɗan daga bakin boka, daga ɓangaren boka. An ce boka ya je gurin likita a duba masa kaɗan, ba wani abu ba, ana cewa ya je saboda fatar saman hancinsa ta ɗan ƙwarza ne, amma an ce ya je gurin likita ya duba shi, ya ce shi ba sai ya je ba saboda da zafin abin a ransa. Gashi nan dai. To, billahi lazi boka da ransa yake damban nan. To, yaron nan fa da alama inna lillahi, wallahi dai ya ji wa boka ciwo sosai.
Ya ji wa boka ciwo, an ce ya je gurin dakta ya duba shi, boka ya ce ba za shi ba. An ce a je ga likita saboda ya ji masa ciwo. To an ce a je a duba saboda fa fuskar boka duk ta fara jini kamar yadda kuke kallo a wannan guri. To ga nan dai ana ta zuba boka ruwa a kansa saboda mun ga jini. Gashi nan dai fa shi dai ya ce ba zai je gurin likita ba, an ce a je a duba masa saboda jinin da yake zuba ya yi yawa. Gashi nan dai a wannan farin dambe don kuke gani ga ɗan lishi nan dai yana ta zuba masa ruwa, amma fa ba fa ruwa ba ne maganin abun. A je a ɗan duba a tsaye da jinin ya ƙi yadda ma saboda zafin rai da zuciya dai na ɗan dambe yau dai na ganin ba matsala.
Za mu ba da minti 3, idan bai dawo ba sai a ba da kisa.
To ya yadda dai yanzu an ce za a ɗan sa masa auduga.
Ku ƙyale shi ne ce yayi.
To ga nan dai ya yadda ana ɗan treatment ɗin nasa yanzu, da ya ƙi yadda a treatment ɗin nasa gabaki ɗaya saboda yanayi yana ganin cewa abin da ya
Kar ka tura mai kara a hanci ka kasa numfashi. Kai ba likita ba ka tsungura mai kara a ciki. Ya kasa numfashi.
To ga dai damben nan za a dawo fa, boka ya ce ba komai, wannan dambe za a dawo da shi.
Sai ya gama. Ga damben nan an busa tsakanin Mali shagon garkuwa.
Wallahi an koma dai damben.
Tasira. Wallahi ga damben nan tsakanin Manu. Dogo Mai Takwasara na bacci yau. Na da girman Allah akwai matsala. Na da girman Allah Manu. Sun yi minti 2. Wallahi sauran minti 1 su je hutu na farko. Ga damben nan tsakanin Manu shagon garkuwa. Tasira.
Wallahi wannan dambe dai gashi nan dai da alama.
Wayo Sani Loya. Wayo Sani Loya.
Ga dai damben nan. Sani Lauya duk inda yake idansa yana nan. Kano, jihar Kano.
Boka wallahi tallahi boka ci kaji. Subhanallahi. Na da girman Allah boka ci kaji magani sai Allah kai boka. Ga damben nan tsakanin boka da Manu. Wallahi boka ina. Idan wani ya mutu wallahi boka. La ilaha illallah ya saka kawo Manu. Subhanallahi. Subhanallahi.
Wallahi ga dai damben nan dai.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim.
To masu kallon mu, ga dai damben nan an dawo turmi na biyu kamar yadda kuke kallo. Amanu da shi da boka. Boka dai shine muke gaya muku da ɗammara wato dark green. Shi kuma Manu na shagon garkuwa shine mai ɗammara ruwan hoda, ruwan goro. Ga dai damben nan, ga damben nan. Billahi lazi wannan damben yana ba da mamaki. Yaron fa ya dage ya taya fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da alama dai ya ƙara ji mai ciwo. To, a alamun dai gashi nan dai.
Subhanallahi. Wala hawla wala quwwata. Wala hawla wala quwwata. Wala hawla wala quwwata. An ba shi minti 3 kun bai dawo ba sai a ba da kisa. Idan bai dawo ba minti 3 sai a ba da kisa.
To, kamar dai da kuke kallo dai gashi nan.
Idan bai dawo ba sai a ba da kisa. Yawa. Minti 3 idan bai dawo ba sai a ba da kisa. Minti 3 in bai dawo ba sai a ba da kisa. Ai ba a duro. Ai ba a duro, ai duro, ai duro ba. Ai ba a duro. In ka ga duro an yi duro sai lokaci ya cika. Amma da mutum bai dawo ba kawai ya ba da kisa. Dan makuɗi wasa ne kai, ni ma ba ya buga ba. Ni ma ya yi da ni in dinga gudu, dinga gudu, dinga gudu. Ana zuwa.
Wallahi ga dai an kuma dawowa, boka dai da alaman ɓangaren gidan nan nasa yana rufe shi, amma ya samu matsala, amma ana an ba zai iya ba ya haƙura, amma fa ina, amma fa boka ya shigo kuma ya shigo da zafinsa, mun gani dai ya fara naushin manin. Ga dai lambar nan, wallahi da kowa ake. Wallahi gani. La ilaha illallah. Wallahi ga dimban nan dai an dawo, kuma boka ya da zafinsa, siyuwa ake. Inna lillahi, ya kuma samun sa. Billahi lazi gashi nan dai. Ga dai damban nan dai nausuwa ake yi. Boka ya da wuta, boka ya da zafinsa. Ga dai damban nan. Kamar yadda kuke gani, billahi lazi. Ga damban nan dai, wallahi da kowa ake. Wannan damba dai ana kai to rana, ana kai ruwa rana. Billahi lazi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dai damban nan, boka dai, inna lillahi, mani fa, mani ya dage, boka ya dage, mani ya dage, boka ya dage, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan damba dai ana buga shi, gashi nan dai, amma dai da alama dai wannan dambe sai inda ta kaya. To ga dai turmin ƙarshe nan an koma, masu kallo kamar yadda kuke kallo wannan dambe. Turmin ƙarshe ga nan an koma, za mu ga inda za ta kaya. To, billahi lazi ga nan. Wallahi wannan dambe dai ciwo ake, ni kai na abin mamaki yake bani a wannan dambe, wallahi gashi nan. Kenan.
Gwada gwada ba yanzu. Gwada gwada ba yanzu na ala za Musa. Kai yo Allah aka barka yo gaba na dan Barno. Dan kuntu kuka kwala daidai. Ciyaman Yakubu. Aljikan baban Musa na Kaduna ya ci kasuwa ya bamu. Na galaba ka ga wuyar duniya. Sisi lokacin waɗansu ba a wayansu. Yanzu ‘yan damban mu sun ɗara mun roƙo na ala zaki Musa.